Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa.
Salamu alaikum.
Wa alaihi salam.
Ah, Khadija.
Baba Shatu, sannu da zuwa.
An yi ni lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ina maman?
Wallahi mama ta je hukumar zaɓe mai zaman kanta ko an fara bayar da katin zaɓe.
Ita mama ban san lokacin da za ta daina jefa kanta a cikin irin wannan wahalhalun ba. Abin in banda abin ta abin da 'yan siyasa ba sa iya siyan shi ko da ₦2,000 ne.
Ta je ta sabunta shi ne don ya zame mata makamin kawar da gurɓatattun shugabanni daga kan mulki.
Eh, 'yan nan, sai Khadija ki fita daga idanuna. Kada tun kina ɗan yarinyar ki da ke an fara hure miki kunnuwanki da waɗannan zantuttukan marasa ɓullewa. In banda abun mutane, yaushe wanda yake kan kujerar mulki yake da kuɗaɗensa a hannu zai zauna wai a zo a sauke shi daga kan mulki? Ke ma kin san hakan ba zai yi ba.
To ai ba shi zai sauka daga kan mulki ba. Mu talakawa ne za mu sauke shi da ƙuri'unmu. Wai baki ji labarin abin da ya faru ba a zaɓen fidda gwani da aka yi? Masu kuɗi da masu mulki duk suka sha ƙasa? Da haɗin kan amintattun delegate ɗinmu duk aka yi waje da su?
Ke Khadija, babu wannan zance. Ni abin da na ji shine su Bala sun shirya maguɗin zaɓe, suka kashe wutar lantarki lokacin da ake ƙirga ƙuri'u. Kin ga ko ai abin ya kike ganin za a wani samu nasara?
A'a Baba Shatu, wannan fa duk zance ne irin na 'yan adawa.
Wannan ba ni kuɗin nan, na ga alama ba fahimta ta zaki ba kenan.
To, ga su. A gaida gida.
In ta zo kya.
Salamu alaikum.
A'a. Me kosai?
Ina kwana?
An tashi lafiya. Yanzu nan nake tambayar ki. Wai dan Allah ke mai kosai, yaushe za ki daina saka kanki a cikin waɗannan wahalhalun? Me ya kai ki? Me wani na sabunta katin zaɓe?
Shatu, ni ba wahala na ba, ni garan ba wahala na ba. Shin in ban je na yi yanko wanga katin zaɓen ba, ta ya za a yi in kwatan ma kaina yancin kaina?
Duk wahala ce, ni ban ga amfanin yin sa ba. Abin da 'yan siyasa ba iya biyan kuɗinsa suke yi wani sosai yadda mutum zai ji daɗi ba.
Shatu, kuna dai ba ku ganewa, kuna ka wahalar banza. Ni ban ga wahala wurina ba. Wa zai biya ma harkar ku? Ya kamata ki ma kanki faɗa.
Ni ba na hanya in wuce.
Sai an jima.
Ba ka ganewa.
Allah ya raka taki gona. Sannu da aiki kin ji. Ah, ina kwana, ina gajiya. Sannu.
Na'am ya Ahmad.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Sannu da hita yau.
Malam Habu, ka ji fa tunanin manya a gurin wannan yarinyar.
Ai ina jin duk abin da take faɗe, kawai dai na zuba a fesa ido ne, ya kura mata ido kar kamar wani sarkin mayu.
Malabu, Malabu, kana nan da halinka na sa irin mu idanu. Ka cika sa ido.
To a fesa in ban sa maka ido ba akan wannan yarinyar, wannan kallon da kake mata ban gane ba. Eh, ban gane ba.
Kallon so ne, Malabu.
So?
Kallon so ne. Kallon so ne ke mata.
Lafiya kalau. Ah, mutumin. Ya.
Kai Nasara, me tsakaninka da budurwata Khadija? Kullum ka zo sai in ga kana wani kallonta, kana dariya, kana mata wani murmushi.
Ban gane me kake nufi ba.
Gayu, wace ce budurwar taka?
To kai kuma ina ruwanka? Ko ka ji na yi magana da kai? Kaga wallahi ni fa dan ina jin nauyinka ne Nasara, da tuni an ji mu da kai wallahi.
Ikon Allah. I don't understand where you're heading to. Do you have any grudges against me?
No wallahi, am gayu wallahi.
Ka ji irin ta ma. Ni da na ma manta baka jin turanci, ai da ban ma turanci ba, da Hausa na ma bayani.
Ƙarya ne wallahi, in je Lagos ka ce wai ban iya turanci ba.
Kana kullace da ni a ranka, ka fito fili ka kalle ni ka ce min ga problem ɗin da ke ranka. Ka daina min wani kwane-kwane.
Eh to me yasa zaka ringa yi wa Khadija magana? Ai ka san dai budurwata ce kuma soyayya muke. Dan me zaka ringa kula ta?
Karawais. Ce wahala kake ta bani, ba turancin kake ji ba.
An zo wajen ɗaya.
Shikenan.
Ai in dai Khadija ce. To ai ni ma na gani ina so, yanzu ya kenan?
Ka dalla gafara, kai kuma wa yake maganar ka? Ana magana wanda suka isa, kana wani sawa mutane baki.
Kai, gayu, ka mai da hankalinka. Ni ka sa idonka a cikin idona. Ni na fi ƙarfinka, kuma na fi ƙarfinka gayin wannan magana, kuma in kana ja ni da kai mu zuba mu gani. Baza a fefe mu.
Bikin banza. Mutane dama wannan lokacin ne talauci yake ware mutanensa. Talauci ya ishi mutane su ta neman mutane da fitina.
Ga kaɗan mai kama da kinko, Ana ganin kinko an ganka.
Malam Habu, tun da aka dai ka ɗauke shi ya zama yaron ka wana.
Kai, wa zan ɗauka yaron? Allah kiyaye. Sai dai mu haɗa shi da prop, ya je can ya haɗa shi da kanikan nan su koya masa gyaran babur ko janareto. Amma ni wannan Allah ya raba ni. Haba.
To Allah dai ya kyauta.
Wai dan Allah Isa, me ke damun gayu gayu ne? Ko dai ya fara wannan zuƙe-zuƙen ne na yaran zamani?
Wallahi ba abin da yake damun shi, talauci ne kawai yake damunsa.
Allah ya kyauta to.
Amin.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa Malam Habu, gara ma da ka tuna mun. Ai da kai magana nan sai na tuna Prof ya gaya min cewa sun yi magana da Hamisu sarai-sarai akan cewa yana neman goyon bayansa.
Na taɓa ka da alheri, ka ce zance da nake ji a gari wai sarai sarai ya kai wa Prof kuɗi masu yawa, ashe gaskiya ne.
Ka ji wani magana kuwa.
Kai a fesa, kai a fesa. Wannan zancen da kake faɗa fa ba gaskiya ba ne ba. Yawwa. Zancen nan ka je ka bincika, gaskiya ba haka yake ba, baka ji daidai ba.
To, a rumfan nafi na ji, kuma ka san ɗan talla ba zai min ƙarya ba.
Yanzu kai in ban da aiki na banza, maganar ɗan talle abin ɗauka ne, musamman ma akan prop. Ɗan tallen nan fa mun sani yaron wakili ne, ba wani ba.
Banda wannan ma Malam Habu, mu dai a sanin da muka ma Hamisu sarai-sarai ba zai taɓa karɓan cin hanci a wurin Prof ba, saboda ba halinsa ba ne.
Wannan gaskiya ne, kuma kaga shi ma Prof babu wanda zai je masa da cin hanci ya karɓa.
Ab, lokacin da zai karɓa gaya muku zai yi? Na fa ji labarin har matsala sun samu da abokan tafiyarsa irin su Iro, ya karɓi kuɗi ya ninke ya hana su.
A fesa, Allah wadaran wannan bakin naka. Wannan mugun baki naka, Allah ya raba mu da shi. Kai ba ka da wani zance sai dai ka shato ka faɗa kawai.
Gaskiya Malam Habu, ka daina min irin wannan. Mene ko da yaushe zaka dinga ƙaryata ni, zaka ce ina yaɗa jita-jita?
Kwarai da gaske ƙarya kake, ai dama makarci ne kai. In baka da hujja ka daina faɗan magana, ko kuma me hujjarka?
Kar ka kuma gaya min wannan maganar, na gaya maka. Mutane ba san komai ba suna zaune a dinga ƙaryata mutane.
To Allah da ya kyauta, domin Hamisu sarai-sarai ba ƙashin yadawa ba ne, domin kowa na garin nan ya san irin gudunmawar da yake bawa al'ummar garin nan da ƙarfinsa kuma da kuɗinsa.
Wannan gaskiya ne, saboda kaga duk wata siffa ta nagartaccen wakili Allah ya yi masa. Kawai dai ni abin da nake ganin ya kamata Prof ya goya masa baya, ko kwa?
To ai shi daman Prof bai ce ba zai ba sa goyon baya ba, ka gane? Shi dai abin da ya nuna masa cewa yana tare da shi 100%, sannan kuma kuri'arsa ma shi zai bawa. Kawai da only wurin da aka samu matsala shine ya ce shi matasan da suke ƙarƙashinsa ba zai sa su su mashi campaign ba, saboda su ba 'yan siyasa ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Ai hakan ma da daidai ne, ko ba komai kaga zai kuɓuta daga bakin masu zargi.
Zargi ko Malam Habu?
Kwarai kuwa zargi. Shi ai ka san props ya riga ya tsokane wa 'yan siyasa ido.
Ba su da wani tunani illa ina yaran da yake magana akan su matasa. Shi yasa suke ganin cewa yana amfani da matasa ne don biyan bukatarsa wurin 'yan siyasa.
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa.